ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar 3 ga watan 9 watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yau ɗin ita ce ranar 25 ko? 25 ga watan 3 shekara ta 2023. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 247 a cikin Suratul Baqara, wanda insha Allahu a yau ɗin ma a kanta za mu tashi, tunda kissa ce, daga nan sai mu nausa mu yi ciki idan Allah ya so. Bismillah. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Eh.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
To wannan aya ita ce muka ji ma'anar gundarin baki a jiya, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin abin da ya faru tsakanin waɗannan mutane da suka zo da buƙata a wurin annabinsu cewa a sa musu shugaba jagora wanda zai jagoranci al'amarinsu su iya ƙwato wa kansu ‘yanci a wurin maƙiyansu. A lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa annabinsu cewa a gaya musu Allah ya zaɓa musu Ɗaluta a matsayin jagora, shine sabon sarkinsu, wanda wannan naɗi da aka yi musu ba su karɓa ba, suna ganin suna da gyara. Ya za a yi a ce mutum irin Ɗaluta wanda ba ya da wani abun hannu, ba ya da wata cancanta, bai ma dace ba, mutum irin Ɗaluta ce shine shugabanmu, ai mun fi shi cancanta. Annabin ya sake maimaita musu cewa inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Allah ne ya zaɓe shi, ya ƙara masa lafiya, yalwa na ilimi, yalwa na lafiyar jiki, don haka shine zaɓin Allah. Ibn al-Ha'im a cikin littafinsa At-Tibyan fi tafsiri Garibil Qur'an ya ce abin da ake nufi da bastatan fil ilmi ay si'atan, yalwa Yalwa na ɓangaren ilimi, min kaulika basattu shay, bi ma'ana na shimfiɗa abu ko na yalwata shi. Tambaya shine, menene siffofin da suka dace wanda zai shugabanci jama'a ya siffanta da su? Akwai siffofin da kake iya ganin su a matsayinka na mutum, kana ga su suka dace a shari'a kuma ba su ba ne. Ana ganewa? Akwai bambanci shari'a da ganina, ni ganina daban, kai ma ganinka daban, ita kuma shari'a nata ganin daban. Kaga su yanzu waɗannan menene ma'auninsu? Ma'auninsu cewa shi ba wani ba ne, ba ɗan kowa ba ne, ko ba haka ba? Ba su ma ga ta inda cancantarsa ta ɓullo ba. Wannan shine iya hankalinsu, shine iya hangensu. Domin idan mutum yana da wani tunani ko wani hange, sai ya yi zaton haka Allah yake. Wato Allah yana al'amuransa ne gwargwadon zatonsa ko gwargwadon ganinsa. Alhali akwai waƙa'i'u da yawa da suke ƙaryata mutum cewa ba fa haka Allah yake ba, kuma al'amarin Allah ba haka yake ba. Muna ganewa, lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa suka yi a ulqiya alaihi zikiru min bainina, ko?
ألقي عليه الذكر من بيننا.
Sai suka ce
بل هم في شك.
Bal huwa kadhabun ashir.
بل هو كذاب عسير.
Bal huwa kadhabun ashir. To ala ayi hal, suka ce a ulqiya alaihi dhikru min bainina, yanzu a ce wannan Muhammadu shi za a ba annabta mu a banmu? In ma da annabin ne ake so a tayar yanzu, ai mun fi shi cancanta, maraya ne, ba ya da komi. An fahimta ai? Yanzu a ce a duba duk cikinmu a rasa na ɗauka sai Muhammadu. Kaga wannan shine irin tunanin mai tunani. Shi yasa duk abin da za a yi, in dai tunani za a gabatar akan abin da Allah ya ce, to lallai abin nan da za a yi ba za a samu nasara ba, ko menene. To a tunaninsu annabi bai cancanta ba, kuma kowane zamani haka abin yake tafiya. A ulqiya alaihi dhikru min bainina, kai bal huwa kadhabun ashir, maƙaryaci ne, ku rabu da shi. Suka ƙaryata manzan Allah. A wani wuri ma suka ce laula wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Sai ya ce ahum yaqsimuna.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Sai ya ce
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
barakallahu fik. Jama'a mu duba wannan aya, cewa suka yi laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Da ana so mu yi imani wannan alqur'anin, sai a duba wani babban mutum, wani mai babban mutum daga Makka ko babban mutum daga Ɗa'ifa. Rajulun min alqaryatayn azim, wanda yake babba, ɗan gida kaza ko ɗan wuri kaza ko mai abu kaza, sai a bashi Qur'ani sai mu yadda. Amma a rasa wanda za a ba cikin mu sai yatimu Abi Talib. Haka suke kira annabi in sun tashi yin wulakanci, yatimu Abi Talib, wai marayan gidan Abu Talib, haka suke cewa annabi. Sai Allah ya tambaya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbika? Idan Allah yana so ya shafi wani bawa da wata rahama, su ke rabonta ko Allah ke rabonta? Su ke bayarwa ko Allah? Sai Allah ya tambaya. Ba wai bai sani ba, wannan ana kiransa su'alu tambihin. Allah ya yi tambayan dan ya faɗakar da mu, bi ma'ana Allah ke raba duk wata rahama ga bayi, wani ya bashi dukiya, wani Allah ta'ala ya ɗauki mai mulki ya bashi, wani Allah ya bashi lafiya. Allah yana rabon abin da ya ga dama, wani ya tara masa, yana da komi, ga ilimi, ga dukiya, ga lafiya, ga wannan, ga wannan. Haka Allah yake sha'aninsa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce ahum yaqsimuna rahmata rabbika? Sai ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Hatta abin rayuwa Allah ce mu muka raba tsakaninsu. Kaga mutum dan firit amma sai kuɗi, kuma baka isa ka ƙwace ba, Allah ya bashi. Ƙarshe ma in kana so dan san maka kace ranka ya daɗe, ko ba haka ba? Shi Allah ya ba. Kaga mutum ba ƙauye, ba ƙauye, daga ƙauye ya fito sai kuɗi, gashi ba ƙauye amma masu digirori suna aiki ƙarƙashinsa, kai wani ma hada turawa.
Ba ƙauye ne, in aka faɗo ƙauyensu, in dai ba wanda aka haifa a wurin ba, dole kai ba za ka ba. Ana ganewa? Yawwa, wa ke son je ƙauye? Ba a son ƙauye. Ana ganewa yi? Daga ƙauye, ƙauyen can, amma ya zo yana sa 'yan birni aiki. Ina wane rugo da gudu, da yake Allah ya yi kaso ya bashi mai yawa, yanzu kowa na bin shi. Allah ya ce ni nake yi. To ba wai a wannan zamanin ba, kowane zamani idan Allah ya tsari sai an samu masu karɓan tsarin, sai an samu waɗanda za su ja da wannan tsarin. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allah ne inna Allah astafahu alaikum, Allah ne ya zaɓe shi a kanku, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi, Allah ya ƙara masa yalwa ta ilimi, yalwa ta jiki, ai atamma ilman wa qama, Allah ya bashi ilimi cikakke, sannan Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi diri, da ka gan shi ka ga shugaba. Malam ya ce wa min hahuna, to daga nan yambagi an yakuna al-maliku za ilmin, lallai ya dace sarki shugaba ya zama mai ilimi cikin mutane. Ana ganewa? Kar a samu shugaba ba ilimi. Ba su ko kun bayyance ni ba jama'a. Shugaba ba me? Ba ilimi. Dole ilimi sharaɗi ne a shugabanci. To kaji, ka duba waye yake da ilimin sanin abin da ake so a yi. To wannan yana daga ciki. To daga ciki suka ce wa quwwatin shadida fi badanihi wa nafsihi, ya zama yana da ƙarfi sosai a jikinsa, sannan yana da ƙarfi sosai a me? A zuciyarsa. Yana da ƙarfin jiki kuma yana da ƙarfin zuciya. Ana ganewa ai? Eh, idan aka samu shugaba da ƙarfin jiki, aka samu da ƙarfin zuciya, aka samu yana da ilimi, sai al'amura su yi kyau. Ana ganewa ko? Eh, mu muna daga cikin waɗanda muka shaida haka, mu 'yan jihar Kaduna. Ƙwarai kuwa, da Allah ya kawo mana gwamna abin nan Nasiru El Rufa'i, wallahi duk da ake ganin kurakuransa, ni ina masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yadda ake hallaka mutane kawai baƙi ba su je ba su gani ba, wannan abin da ka yana da shi na ƙarfin zuciya ya taimaka wajen zaman wannan jiha lafiya. Su waɗannan mutanen in ba irin wannan shugaban suka samu ba, ba su zama lafiya. Akwai mutumin da Allah da kansa ya ce illa ma dumta alaihi qa'iman, sai ka tsaya da gaske, ya ga da gaske kake yi. Ai wannan maganar da ya kila ta saba wa doka, ce wallahi in aka sake kashe mutum a nan sai na rusa garin nan. Ce a matsayin shi na shugaba bai kamata ya ce haka ba ko? To inda bai ce haka ba, da izuwa yanzu Allah kaɗai san wanda aka kashe. Musamman 'yan wuraren Jigawa, Kano, Sokoto, masu banda dai 'yan gari masu fitowa daga waje wasu jihohi. Kaga wannan alama ce ta ƙarfin zuciya. Kuma idan ka je ka duba jihar Kaduna, yanda ake aiki a nan ɓangaren arewacin jihar, in ka je kudancin jihar haka ne. Ko ina ana aiki tsakani ga Allah. Jama'a muna fahimta wannan? In baka son mutum dan wani kure da ya maka, ka ware wannan kure kuma ka duba alherinsa. Jajirtaccen shugaba, duk abin da ya faru zaka gan shi a wurin. Jama'a muna ganewa? Dole idan mutum na da alkhairi a faɗi alkhairinsa. Me yasa za a faɗi alkhairinsa? Don mutane su gode wa Allah akan wannan ni'imar da ya musu. Idan ba haka ba, wata rana idan ta gushe sai kuma ana ba rabo da gwani ba. Ko ba haka ba? Ce Allah sarki ne. Nan gaba idan muka zo muna Allah sarki ne, ai ta ɓaci. Shin ko ba ku gane ba? Ta ɓaci kenan. Mu ko ba so muke ta ɓaci ba. Su wasu mutane suna da matsala. Idan aka ce kai wata jam'iyya kake, to in wani yana wata jam'iyya komin alherin da ya baka gani, wannan ya saba musulunci wallahi jama'a. Ya saba musulunci bambancin jam'iyya. Kuna ganewa? Ka zama kana iya faɗin alkhairin mutum ko jam'iyyar ku ɗaya ko jam'iyyar ku ta saba. Ko da ra'ayin ku ɗaya ko da ra'ayin ku ya saba. Idan mutum ya yi alheri, musamman inda ya yi alheri. Akwai abubuwa da yawa dalilin wannan bawan Allah aka same su, amma ni abin da ya fi ban sha'awa zaman lafiya. Ana ganewa? Zaman lafiya. Wani lokaci ganin gida za ka je fa sai rikici ya kaure, sai a ce an sa dokar ta ɓaci kwana 3. Ka makale a gida, kai ta tasbihi kada so a buɗe hanya. Ko ba haka ba? Sai Allah ya kawo shugaba jajirtacce mai ƙarfin zuciya. Kamata ya ce mu taru a yi masa addu'a.
Inda yake da kuskure kuma a nemi dattijai da malamai su gaya masa, tunda mutum ne yana kuskure, a gaya masa cewa nan baka kyauta ba, ko ba haka ba, kuma ba mu ji daɗin abin da kai ba. Eh, kamar yadda muka ce lokacin corona bai kyauta ba, mu ji daɗin abin da ya ba, amma nan kuma mun ji daɗin sa. Jama'a, ana gane wannan? Ana son shugaba da ƙarfin zuciya. A ce wani abu ya taso, ka je ka tsaya. Amma a wayi gari shugaba ka ga mutum a jiha ko a ƙaramar hukuma kamar budurwa, shugaba kamar wata budurwa, bai iya komi, wannan matsala ce. Ana ganewa? Shugaba ka gan shi lumus, shiru. Kar ku yi fata Allah ya ba ku irin wannan shugaba, ko a wace jiha kuke, ko a wace ƙaramar hukuma kuke. Ana son shugaba da jajircewa. To wannan al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa shi ya kawo waɗannan abubuwa guda biyu. Ka je ka duba tafsirin Imam Ibn Kathir, juz'i na 1, shafi na 285. Ya ce wa'innan suna daga cikin abubuwan da ake dubawa. Akwai ƙarfi, ana duba ilimi, ana duba shakalin mutum, irin kwarjininsa, ana duba ƙarfinsa. Shi yasa 'yar gidan Annabi Musa da take 'yar gidan Annabi Shu'aib take ba da shawara a ɗauki Annabi Musa aiki, ta ce inna khaira manista ajar.
إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Ta ce ya abatista ajirhu, baba, a ɗauki wannan mutumin aiki. Ita take ba babanta shawara a ɗauki Annabi Musa aiki, saboda ita idonta ya gani abin da ya yi. Murfin rijiya da mutane ke taruwa kafin a buɗe rijiyar saboda girman murfin, an gama sha an rufe, shi kaɗai ya ɗauki murfin ya jefar da shi gefe. Shi kaɗai Annabi Musa. Ta gaya wa mahaifinta abin da ya yi. Sannan lokacin da mahaifin ya ce ta je ta kira Annabi Musa, da ya ga tana gaba sai ce ta dawo baya. Idan za a yi kwana ta ɗan jefa wani abu ya gane kwana za a yi, kada ya tasa mace a gaban, gara tana bayan shi. Kaga wannan alama ce ta mai amintacce ne. Sai ta ce baba, a ɗauke shi aiki. Ya abatista a jirhu, a ɗauke shi aiki.
قالت يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Kaga wannan shawara daga ɗiya, daga ‘yarsa, ta ce baba, a ɗaukai aiki, saboda mafi alherin wanda za ka ɗauka aiki alƙawiyu al'aminu, ya zama mai ƙarfi, ya zama mai amintacci. Eh, wasu malamai suka ce hikimar gabatar da ƙarfi akan aminci, a wasu lokuta an fi neman shugaba mai ƙarfi ma fiye da amintacce. Idan aka samu shugabanni guda biyu, ɗaya ya kaɗaita da tsantsan ƙarfi, ɗaya ya kaɗaita da tsantsan amana, a mafi yawan lokuta mai ƙarfin nan ake ɗauka. An gane ai, a aje mai amanar, mai ƙarfin nan ake ɗauka. So da mafi yawan lokuta ƙarfinsa ake buƙata. Mafi yawan lokuta. Ita ma amana akwai wurinta, amma fa ƙarfi da kake gani a mulki ba magana wasa ba ce. To don haka Imam Ibn Kathir ya fitar da wannan a cikin littafinsa. To sai yake cewa shi Ibn Kathir ya ce ai lamma talabu min nabiyihim, lokacin da suka nema daga annabin nasu an yu'ayyana lahum malikan minhum, ya tada masu wani annabi daga cikinsu, fa ayyana lahum Taluta, sai ya zaba musu Ɗaluta, aka zaba musu shi. Wa kana rajulan min ajnadihim, kawai ordinary soja ne. An gane ai, soja ne kawai ordinary, ba wani babba ba ne. Walam yakun min baitil mulki fihim, ba dan gidan mulki ba ne, kawai mutum ne ga yanan. Li'anna mulka fihim kana fi sibt Yahuda, a lokacin nan mulki na gidan jikokin Yahuda. Walam yakun hadha min zalika sibt, shi ko wannan sojan baya cikin su. Falihadha qalu, to ganin cewa ba dan kowa ba ne a ganin su, suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ya za a ce wannan ne shugabanmu? Ai kaifa yakunu malikan alaina, ya za a zaba mana wannan? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mun fi shi dacewa. Walam yu'ta sa'atan min al mal, daga ƙarshe kuma baya da kokobo. Thumma huwa ma'a hadha faqirun la mala lahu, talaka ne baya da kokobo. Eh, ya za a yi kaifa yaqum bil mulki, kana mulki baka da kuɗi? Ai mulki sai da abun hannu. Eh, a wata ruwaya aka ce ai shi din kana saqa'an, dan garuwa ne. Wasu ma suka ce a'a, dabbagan ne, dan jima ne. Jima, baka san jima ba? Na aka haife ka ko? Na aka haife ka? Daga wani gari ka fito?
Eh? A ba za ka san jima ba. Adamawa ina Hausa Adamawa kai kuwa. Adamawa ai ba Hausa a can ko guda ko sai Fulatanci. Eh, amma dai jima da Hausa a ce jima a wannan sai dai ba Haushen gaske. Da ne ake da makera, majema, masaka, duk ba muna da su ba? Ai duk wanda ka je ya ce jima ka san ɗan gari ne. Amma yaran da muka haifa a nan, yaro yana tambaye kamala me ƙwariya, haka suke tambaye ma Islamiyya, me ƙwariya? Ƙwariya fa. To yaron da bai san ƙwariya ba shi zai san jima? Eh? Ai duk wanda ya fito wuraren abin da ya Bauchi, kai tun daga Filato can ba magana Hausa ana, sai dai Fulatanci ko wani yare. Amma abin da ya Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara da wannan, to wannan duk wanda ka ce jima, duk wanda ka ce kira, duk wanda da ka faɗo waɗannan sana'un namu na asali wanda Bature mana wayo muka aji. Ana ganewa? Kana faɗowa to ka san wannan Bahaushe kuma bai da wani yare sai wannan. Amma kai ɗan Adamawa sai dai a samu a koya ma Hausa. Eh, yanzu dai na san Fulatanci yana nan kamar ya kashe ka. In dai Fulatanci ne can wurin za ga Inyamuri na Fulatanci aka ga ƙarshe kenan. Ko ba haka ba? Yawwa, sai ka je Adamawa ka ga Inyamuri yana Fulatanci kuma da gaske. Ikon Allah sai kallo ko? Allah kenan. Eh. So da haka akwai maganganu da malamai suka yi. Idan kuka kalli wannan ƙasar tamu Najeriya, akwai ɗan siyasar da aka taɓa cewa ya za a yi ci zaɓe baya da kuɗi. Ƙila mutane suna mantawa. Eh? Ya fito takara aka ce mishi ya za a yi ci zaɓe tunda baya da koko. Ko? Kuma daga ƙarshe ya ci ko bai ci ba? Saboda mulkin nawa ne ne? Muna ganewa? Har kullum mutane su yarda cewa Allah ke yi. Eh, a ni ban ce ka faɗa min waye ba. Abin da nake so ku fahimta, an taɓa faɗin haka ai ko? Me yasa na misali da shi? Har gobe ana faɗin ai wane bai da kuɗi, wane bai da kuɗi. Har yanzu ana faɗa. Amma abin da yasa na misali da wancan, shi kujerar da ya nema babba ce, domin kujera ce ta gwamna. Sannan kuma ya ci gwamna. To wannan ke gwada ba kuɗi ke ba da mulki ba. Me ke ba da mulki? Tare da cewa kuɗi na da tasiri a wajen mulki da nemansa, amma ba kuɗin ke ba da mulki ba. Allah shi ke ba da mulki. Shi yasa idan Allah ya nufi wani abu, hayya alahu asbaba. Idan Allah yana son wani abu ya faru, sai ya shirya yadda za a yi abin ya faru. Su kuma ka san mutane ba sa son a yi musu ne, ba sa a yi musu irin wannan gatse, sai su ce to duk da bai da kuɗin shi muke so. Ko ba haka ba? Ka ina ga ko akan shugaban ƙasa sai da muka yi talla-talla mai naira 200 mai 500, ba haka aka yi ba? Eh, yawwa. Saboda baya da kuɗin da zai wannan takara. Jiragen da aka yi ta yawo da su da wurare ana kamfen, yana da wannan kuɗin? Baya da shi. Ana ganewa ai. Amma da yake Allah ya sa zai yi mulkin, sai ya kawo waɗanda suka tsaya. Kun fahimci abin yadda yake? Kawai ni ina so ne ku gamsu, wallahu yu'ti mulkahu, shine karatun da nake. In dai Allah yana so sai ya mai da wani gwamna, ko sai ya mai da shi shugaban ƙasa, ko sai ya mai da shi ciyaman, ko sai ya mai da shi kaza, kawai zai kawo yadda za a yi ya zama, amma sai ya zama. Duk yadda za a yi sai ya zama. Ya za a yi ya zama? Kuna kallo Allah zai tsaro yadda za a yi ya zama. An ce wannan zaɓen da aka yi akwai ɗan okada da ya zama ko ɗan majalisa ne? Ɗan okada. Eh? A Kaduna. To ka gani? Wato abin na Allah ne. Akwai waɗanda ba su da komi, kuma ka kalli wani abin da ya fi bani mamaki a zaɓen nan da aka yi jama'a. Wani yaro da aka ce ana gab da zaɓe, yaro ne ɗalibi mai wa'azi, ɗalibin ilimi, malamin addini mai wa'azi. Mahaifinsa ya tsaya takara a jam'iyyar kayan daɗi ko? Sai Allah ya karɓi rayuwarsa kafin zaɓe, kusan kwana 3-4 zaɓe, ko ƙasa da sati guda. Sai aka ɗauki ɗansa aka ba shi takara, kuma yanzu ya ci ɗan majalisa. Ya ci zaɓen ɗan majalisa ne. A tsarin Ubangiji, uban ba zai zama ba, ɗan ne Allah ya yi zai zama. An gane ai, da lokaci ya zo sai Allah ya ɗauke uban, shi kuma ɗan ba a yi tunanin a nemo wani ba sai aka nemo ɗan, saboda sunan mulkin a kansa yake daga wurin Allah. Sai ya zama mai mulki. Inda za ka tambayi wannan yaron sati 2 kafin zaɓe, ka ce za ka zama ɗan majalisa, shi zai fara ƙaryata ka kafin waninsa. Muna ganewa, shi da kansa zai ƙaryata ka ce a'a, saboda ya san bai tsaya ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba.
Jama'a, muna gane wannan? Saboda al'amarin nawa ne? Na Allah ne. Wallahu yuti mulkahu man yasha'u. To dan haka wannan abin da suka yi cewa ba ya da kuɗin da za su mara mashi baya, kuma shi talaka ne, shi kaza, wa hadha i'tiradun minhum ala nabiyihim wa ta'annud. Wannan fito na fito ne da annabin su da tsaurin kai. Wa kana al-aula bihim ta'a, ko abin da ya dace su yi biyayya, wa qaulun ma'ruf. Thumma qad ajabahum an-nabi qailan, wannan annabin nasu ya amsa musu ya ce, inna Allah astafahu alaikum. Yana maimaita musu wannan kalma, zaɓin Allah ne, Allah ya zaɓe shi, ikhtarahu lakum min bainikum, Allah ya zaɓo muku shi daga cikinku, wallahu a'lamu bihi minkum, Allah ya fi ku saninsa, wallahu a'lamu bihi minkum. Akwai abu biyu a wajen, tunda yanzu zaɓe muke, ina mana misali da zaɓe, sai ka lura da shi. Abu na farko, ka sani ɗan takarar da zaka nema, da zaka zaɓa, Allah ya fi ka sanin shi. Ana ganewa? Ɗan takarar da zaka zaɓa, Allah ya fi ka me? Ya fi ka saninsa. Don haka da yawa zaka nufaci wani mutum, sai Allah bai zaɓa maka shi ba, sai zaɓa maka wani. Domin Allah ya fi ka sanin cewa wanda ya bari ɗin nan ba alheri ba ne. Wanda ya zaɓa maka shi ne mai alheri. Ta yi wata rana a cikin tahajjud ko tarawihi ka ce, ya Allah, ka zaɓa mana shugaba mafi alheri, kuma Allah ya karɓa. Da aka zo zaɓen, ga wanda kake so, ga wanda Allah ya zaɓa maka. Mun fahimci wannan jama'a? Mu riƙa sallamawa, mu zama masu me? Masu sallamawa ga abin da Allah yi. Idan ba haka ba, to za mu samu jarabawa. Idan Allah ya zaɓa mana wani, sai muka yi ta sukarsa, muka yi ta zaginsa, muka yi ta aibata shi, muna masa mummuna addu'a, ƙarshe idan ya shiga tangal-tangal, mu ne abin zai shafa. An fahimta ai? Duk wanda ya zama ko da shugabanci, a ƙa'idar musulunci, shugabanci mutum ko ƙwata ya yi, daga ran da ya zama, to wajibi ne a masa ɗa'a. Ka ji wani abu da musulunci. Ƙwata ya yi, yana ƙwata, in ya zauna a kujera, to yanzu ya zama, to ɗa'a shi ta zama dole. Ana ganewa? Ƙwata ya yi fa, ka dai san ba abin da ya fi ka ƙwaci me? Ka ƙwaci mulki. To shi ƙwata ya yi, to dole kowa ya haƙura ya masa biyayya. Domin idan ya ƙwata, kai ma ka ce kaza, wannan ya ce kaza, menene zai biyo baya? Hatsaniya, wanda ita ce abin da kowa baya so, in dai mutum mai imani ne. So don haka mu san wannan. Yake cewa lastu ana allazi ayyantuhu min tilqa'i nafsi, ba ni ne na zaɓe shi ba, bal amarani bihi, Allah ne ya umarce ni in gaya muku, lamma talabtum minni, lokacin da kuka nema. Sannan wannan shugaban da Allah ya baku, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi, Allah ya ƙara masa yalwa a wajen iliminsa da yanayin jikinsa. Wa huwa ma'a hadha a'lamu minkum, kai ya fi ku ilimi, wa ambalu, ya fi ku kirki, wa ashkalu minkum, ya fi ku kyawun jiki. Ana ganewa? Ya fi ku kirki. To kaji, wa ashaddu quwwatan wa sabran, ya fi ku ƙarfin jiki, ya fi ku haƙuri fil harb, a wajen yaƙi. Don ana son shugaba mai haƙuri. Idan kana karanta tarihi, wani a ce ma an yi musu, me ake cewa, hisar, a zo a kama gari, ko ku sallama ko a hana ruwa ko abinci shiga garin ku, ta shan wahala irin yadda ake wa gari ɗin nan a lokacin baya duk ana wannan. Wani sai a yi wata 9 a haka, ba shiga ba fita, a yi ta mutuwa, a yi ta wahala, amma shugaban ya ƙi sallamawa har sai Allah ya ba shi nasara. Kaga sai haƙuri. Wani abin yana buƙatar me? Haƙuri. Wanda akwai buƙata a yi mana babban babban training akan haƙuri. Muna da ƙarancin haƙuri. Ƙarancin haƙuri. In baka ce ba mu da haƙuri ba, za ka ce muna da ƙarancin me? Haƙuri. Bai yiwuwa a ce wanda ba kai ba ya zo ya zauna don neman katin zaɓe ya wuni, kai ka kasa wuni. In kana da sana'a, shi ma na da sana'a. In kana da shago, shi ma na da shago. In kana son kuɗi, shi ma yana me? Yana son kuɗi. Amma mu ba mu da haƙuri sam. Ce kai da labarin tafiya ta ai ba dole ba ne. Shikenan kuma sai ya tafi ɗin. Idan aka sami irin shi guda 100 sai a kada mu. Ba haka ba ne? Allah ya ba mu iko mu gyara. Don wannan Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so. Wa huwa al-hakimu alladhi ma sha'a fa'ala.
Allah shine mai hukunci, abin da ya so zai aikata. Wala yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah don me kai kaza, ba a tambayar Allah don me kai kaza. Su mutanen su za a tambaye su. Me yasa ba a tambayar Allah? Li ilmihi wa hikmatihi wa ra'afatihi bi khalqihi. Saboda Allah, ilimin Allah da hikimar Allah da tausayin Allah, to ba a tambaye shi. Duk abin da Allah ya yi, Allah ya fi kowa ilimi, Allah ya fi kowa tausayi, Allah ya fi kowa hikima. Jama'a muna ganewa? Allah ya fi kowa hikima. To kaji, idan ka ga Allah ya yi abu a lokacin da Allah ya yi shi, to shine lokacinsa. Yanzu ka ɗauki sahabbai da suka yi wa annabi taimako aka yaɗa wannan addini. Wani yana cewa ina ma da yana nan lokacin sahabbai, ko kana nan ba amfanin da za ka yi, shi yasa Allah bai sa da kai ba. An gane? Allah ya san ba can ne, yanzu ne daidai kai, lokacin rowa, lokacin ƙwauro, lokacin ƙinji, lokacin taurin kai, irin daidai lokacin mu, shi yasa ya kawo mu ne daidai da yanzu. Saboda Allah hakimu ne, Allah ya san abin da ya san yanzu muka dace da yanzu. Duk wanda kaga Allah ya kawo lokacin, to Allah ya san shi ya dace da lokacin. An fahimta ai? Kuma ba a tambaya Allah don me yasa kai kaza. Kar ma ka tsaya kana tunanin ina ma da Allah ya yi ni lokacin sahabbai da ina ci wanda za su taimaki annabi, ko kuma ka bashi matsala ba, ko ba haka ba? Yanzu ne daidai kai. Yadda ka ga Abubakar yana iya ba da dukiyar shi gaba ɗaya, Allah ya san shi ya dace da annabi, ya dace da lokacin, sai Allah ya haɗa shi da annabi. Uthmanu da yake narka dukiyarsa addini kaman baya so, Allah ya san shi ya dace da lokacin, sai Allah ya kawo shi daidai lokacin. Mu ko da aka san yadda muke, ai kaga irin lokacin da aka kawo mu, ko ba haka ba? Da haka mu ne daidai da lokacin mu. Nan gaba kuma wasu za su ce ina ma da an kawo su lokacin mu. Ana ganewa? To ba su dace da wannan lokacin ba, can gaban suka dace da shi, domin su kuma nasu ya fi namu. Eh, don haka Allah hakimu ne, Allah mai hikima ne. To kaji Imamul Qurtubi a cikin littafinsa yake cewa a ƙarƙashin wannan aya ɗin da suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal, ya ce ai min ayi jihatin, ta wace hanya ne? Wa nahnu min sibtil muluk, mu ne jikokin sarakuna, a zo a ɗau wani mutum a ɗora kanmu baya da komi. Shi ma haka ya fassara. Fataraku sababal aqwa. To wannan shine karatun da Imamul Qurtubi ya ƙara mana kuma yana da amfani. Sai suka bar dalili mafi ƙarfi a wajen lura da zaɓi, wa huwa qadarullahi ta'ala wa qada'uhu, shine ƙaddara Allah da hukuncinsa, shine me ƙaddara Allah da hukuntawarsa. Idan mutum bai yarda da wannan ba fa, ko shine ɗan takara ko ya zaɓi ɗan takara, to dai al'amarinsa ba zai yi kyau ba. Dole sai ya yarda da me? Qadarullahi wa qada'uhu, ƙaddarar Ubangiji da me? Da tsarawarsa. Akwai abin da in Allah ya tsara shikenan. Eh, akwai mutumin da kaji duk musulmi mai imani to bai ji daɗi a ce musulmi bai ci zaɓe a Taraba ba, ko ba haka ba? Amma in musulmin bai ci ba, sai mu ce haka Allah ya so, qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al, haka Allah ya so, abin da ya so ya tsara mun karɓa, duk da cewa tana ƙasa tana dabo, to Allah ya sa a ji alheri. Eh, kullum fatan mu kenan a ce musulmi ne jagora, don musulmi ya fi adalci. Eh, ƙwarai kuwa. Allah ya gyara zukatanmu. To sai ayar gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu. Wannan ai mun karanta.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Eh. Na'am. Sai ya ce To a ayoyin baya da muka karanta mun fahimci abubuwa da yawa.
Daga ciki mun ji cewa umda tushen zaɓen shugaba abubuwa guda biyu da ake lura da su. Na farko shine ilimi, ko? Liyatamakkana min ma'rifati umuri siyasa, da su ne shugaba zai san shugabanci. Siyasa, kamar yadda aka ce siyasa, na sha faɗin wannan, akwai siyasa islamiyya, akwai siyasa demokradiyya da sauransu. Akwai siyasar musulunci jama'a, ita daban take. An fahimta? Siyasar musulunci ita daban take, daban take da demokradiyya. A halin gaskiya ko da malamin addini na ji yana alakanta demokradiyya da musulunci, abin yakan bani mamaki, saboda abubuwa ne mabambanta. Ana ganewa? Abubuwa ne mabambanta. Da yawa mutum zai zo ta kumfan baki, ita kumfan baki, duk an ta yin wannan, illa shiru za ka yi wani abun, don in ka ga faɗar ba za ta ba da fa'ida ba sai ka shiru. Sai mutum zo ta kumfan baki, ba kyau mace ta yi shugabanci, ba za a zaɓi mace ba, duk ba an yi wannan ba, har faɗa ake yi kan abun. Sai ka tambaye shi a musulunci ko a demokuraɗiyya, ko ba haka ba? A musulunci mace ta tsaya takara haramun ne. Kai, mace ta yi zaɓe a musulunci haramun ne. Kai, mace ta fito ma a yi wannan abin da ita haramun ne. Kuma kai da kake cewa zaɓen mace kaza kaza haramun ne, in mun yadda zaɓen mace haramun ne, me hukuncin haram? Wanda ya aikata yana da zunubi. Haka ne ko ba haka ba? Me hukuncin demokradiyya? Kafirci. Ita demokradiyya kafirci ce, ba haramun ba ce. Demokradiyya kufurun. Ko kuna fahimta? Ka karanta littafin da ake cewa The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. In ka karanta abubuwa da yawa, ka nassaba kanka ɗan majalisa, shi karan kansa kafirci ne, ka zama ɗan majalisa. Haka yake rubuce ga dalilai, saboda za ka zauna ka yi doka da ta kishiyanci ta Allah, wanda wannan kufurun ne sarah. Ana ganewa ai? Yawwa, ka durƙusa masanda ko ka girmama wani abu fiye da na Allah, duk kafirci ne wannan. Idan ka ce lalura ne mu shiga demokaradiyya, in dai ka ba da lalura a kafirci, ba za ka ba da lalura a haramun ba? Saboda Allah, ka ba da lalura a kafirci, an shiga ciki tsundum, ciki tsundum, da malamai da ɗalibai da mata da yara, duk an shiga. Amma kuma wajen zaɓen mace, idan haramun ne mace ta tsaya takara, to kuma halal ne ta zaɓi shugaba? Tana da hankalin zaɓen shugaba? Bai kamata akan wannan mu tsaya mu ta kumfan baki ba, kamata mu tsaya mu fahimci kanmu. Wai wannan tsarin da muke yi na musulunci ne? Idan ba tsarin musulunci ba, to kar ka ɗauko aya Allah ka saka a wajen, don ba za ka yi wa aya adalci ba. Kar ka ɗauko hadisi ka sa, don ba za ka yi adalci ba. Idan musulunci kake so a yi, sai dai ka zo mu san yadda za a yi mu kifar da tsarin, mu kafa na musulunci, kamar yadda aka kifar da tsarin musulunci aka kafa wannan tsarin. In za ka iya, to ga aikin da yake gabanka. Idan za ka iya. Ba kan tsarin musulunci muke ba? Lokacin ɗan Fodiyo, ba Turawa suka zo suka kifar da tsarin ɗan Fodiyo ba don su kafa me? Don su kafa nasu. Abin da suka faɗa cikin Jewish conspiracy, ka karanta Jewish conspiracy, abin da suka faɗi kenan, cewa suka yi walaƙad madha zamanu alladhi kanat diyanatu fihi hiya al-hakima. Ko kai baka karanta wannan ba? Cewa zamani ya wuce da za su ba wani addini dama ya yi shugabanci a kowace irin ƙasa. Addini suka ce kowane iri, addinin Buza, addinin Christianity, addinin kowane addini, suka ce zamani ya wuce da za su ba addini dama ya shugabanci. Yanzu a aja addini gefe. Shin kun fahimci wannan magana? Walaƙad madha zamanu alladhi kanat diyanatu fihi hiya al-hakima. Time was when faith rule. Time was, haka suka ce, rubuce haka yake. Lokaci ya wuce da za mu ba addinin dama ya taka rawa. An gama, addini ba zai taka rawa ba. An riga an wuce yayin addini a faɗarsu. Sai aka ce to yanzu tun da kun kora addini, me za ku kawo wa mutane a madadin addini? Domin kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, su bani Isra'ila annabawa ne shugabannin su ke tafiyar da al'amarinsu na siyasa. To yanzu kun kore, me za ku kawo? Sai suka ce za mu kawo siyasa. Za mu kawo me? Siyasa. Wannan siyasar da kake kumfan baki a kanta, wa ya kawo ta? Eh? A ƙur'ani take? A wannan demokaradiyyar a ƙur'ani take? A hadisi take? Sharri ne daga wa? Daga Yahudu da Nasara. Sai suka ce the political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral.
The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne. Don Allah ka ji wannan magana. Wato kirki bala'i ne a demokaradiyya, ka zama mutumin kirki. Kuma ko yanzu a cikin 'yan siyasa, gwargwadon iya ƙulla sharrinka da ƙulle-ƙulle, gwargwadon yadda za ka zama wani hero. Ba haka abin yake ba? Suka ce inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa. Wace irin siyasa? Irin tasu ta demokradiyya da gurguzu da sauransu. Inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Suka ce wal hakimul muqayyad bil akhlaq, duk dan siyasan da aka samu yana da halin ƙwarai, laisa bi siyasiyyin bari'in, ba ƙwararren dan siyasa ba ne. In dai kirki zaka yi, in dai zaka faɗi gaskiya, ka ce jama'a eh, tsakani ga Allah ba zan iya sama muku wutar lantarki ba, tsakani a'a, an fi so kai ta ƙarya, ka riƙa cewa cikin shekara 4 zan rage kuɗin mai, zan rage kuɗin taliya, kai ta ƙarya. To wannan kai ne ɗan siyasa. A yadda suka faɗa haka yake rubuce, ina kawowa daga littafin su ne kai tsaye. Suka ce siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa. Wal hakimul muqayyad bil akhlaqi laysa bi siyasiyyin bariyin wa huwa lidhalika ghayru zasikin ala arshihi. Da haka ba zai tabbata ma kujerar shi ba, sai idan ka zama wani irin mugu kafin zaka tabbata kujera. Sai suka ce labudda li talibil hukumi, duk wanda yake so ya zama shugaba a siyasance a demokradiyya, labudda li talibil hukumi min al iltijai ila al makari war riya. Dole ka koyi iya riya. E, ka zo ka gina masallaci, ka ɗauki hoton shi ta sama, ka ɗauka ta ƙasa. In ka sai ma wani malami mota, ka ɗan nuna daidai injin, ka sake nuna taya. Duk abin da za ka yi yana kasuwa talla. In ma aikin hajji ka je, ga masu binka suna ɗaukaka, Allahu akbar, aina Allah ne, har ma umara yake zuwa. In ma za ka yi kaza, da za ka yi layya a nuna, radda ka zo masallaci ka zauna kana karanta Qur'ani a nuna, radda ka je tafsiri wuri kaza a nuna, in ka je sallar juma'a wuri kaza a haska, in ka je waje kaza a nuna. Suka ce duk wanda zai yi siyasa sai ya yi wannan halin, min al-iltija ila al-makari war riyayi, sai ya iya kulla makirci da riya. Saboda me? A cikin demokradiyya, fa inna shama'il al-insaniyyati al-azima, halin mutum na ƙwarai, min al-ikhlasi wal amana, wanda aka san mutum da shi na ikhlasi da amana da bin Allah, tasiru raza'ila fi siyasa, kaskanci ne a siyasa. Ni na san malamin da ke magana can na mace, kila ko dai bai san wannan magana ba, in ba shi uzuri, ko kuwa dai ta zamanto bai gane bambancin musulunci ba da demokradiyya. Musulunci ba ya da alaƙa da demokradiyya ko ta nesa ko ta kusa. In ko musulunci bai da alaƙa da demokradiyya, musulunci daban, demokradiyya daban, to ya kamata ayoyin musulunci su yi aiki kan musulunci, ayoyin demokradiyya su yi aiki kan demokradiyya. Ana ganewa ai? Kuma a cikin demokradiyya, da ƙuri'ar liman da na karuwa duk matsayinsu ɗaya. Idan karuwai 10 suka zaɓe ka, limamai 5 suka zaɓe ka, yanzu ka faɗi. Wanda limamai 5 suka zaɓa ya faɗi. Wato a demokradiyya karuwai sun fi limamai hankali. 'Yan daudu, a samu wani mutum, 'yan daudu guda 10, 'yan daudu 10 suna mara masa baya, a samu wani malamai 5 suna mara mai baya, wallahi wancan ya rabu da malaman nan da wuri ya je nemi 'yan daudun nan, domin in ba haka ba ƙuri'an malaman nan ba ta kai shi. Inda addu'a yake nema, to ya riƙe malaman nan su 5 za su yi mashi mai addu'a. Jama'a, kuna gane ma'aunin demokradiyya? Amma kaga mu a tsarin musulunci, idan ka karanta littafin nan da ake ce ma Mushkilatu Da'awa wa Da'iya, wancan littafi ina yawan kawo shi, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya, yake maganar leadership, yace the leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the ummah. Wannan shine musulunci. The leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the ummah, although he is compelled to consult and find out the opinions of the competent authorities in the ummah. Amma daga ƙarshe aka ce the final word after consultation lies with the leader, not with the majority. A cikin demokradiyya, majority carries the vote, ko? Wannan ai wata aya ce a demokradiyya. Mu a musulunci, aljama'a man wafaqa alhaqqa walau kana wahdahu. Kaga wannan daban, wannan daban. Ka daina cakuɗa ƙarya da gaskiya, ba za su haɗu ba. Kawai ka bar 'yan demokradiyya, ko ɗan biri za su zaɓa, in dai ɗan birin na da kirki, su zaɓi ɗan birin su. An gane ai? In kwaɗo za su zaɓa, in kwaɗon na da kirki, su zaɓi kwaɗonsu. Wannan matsalar su ce ta 'yan demokradiyya. Ka karanta littafin da suke cewa Democracy a Religion. Democracy a Religion.
Demokradiyya Allahn ta daban, annabin ta daban, tsarin ta daban. Don haka in mace ta tsaya a garinku takaran ciyaman, ta ce ciyafasin kuke ta gome, ta tsaya takara ko gwamna ko shugaban ƙasar Najeriya, mace ta tsaya takara, in ta yi muku ku zaɓe ta, in ba ta yi muku ba ku barta. A demokaradiyya fa. Amma a musulunci ba za ma ta fito ba bare mi gardama. Kun gane bambanci? A musulunci ina ne gidan mata? Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajuna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
To mun gode, iya nan saƙon ya isa. Allah ya ce mata wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata, ku dawwama, ku zauna cikin gidajenku. Mace a gida aka santa. Allah ya ce wala tabarrajuna, kar ku riƙa fita tabarrujal jahiliyatul ula, fita irin na jahilan farko, fita ba hijabi. To ƙwarai ita mai takarar gwamnan sai ka ce ranke daɗe baki sa hijabi ba kin yi haram. Ai wa'azin naka, ai wa'azin yana da yawa, ba ɗaya za ka yi ba, ba wa'azin takara kaɗai za ka yi mata ba, ka yi mata wa'azin sa hijabi, domin sa hijabi wajibi ne. Hijabin kuma sai ya haɗa sharaɗi bakwai kafin yake zama hijabin musulunci. Duk wannan wa'azin yana nan a kanka. Ku daina tada jijiyan wuya kan abin da ba shi ne matsalar mu ba. Ana ganewa? Mu demokaradiyyar ce gaba ɗaya matsalar mu, saboda ba za ta taɓa zama mana mafita ba. Kuma na faɗi wannan, na maimaita, kuma ina ƙara maimaitawa, kuma hanne ma nake a zo a turke ni akan wannan. Daga nan zuwa ranar tashin alƙiyama, ai kaga nan kusa ne ko? To in dai ana demokaradiyya ba za a taɓa samun sauƙi ba. Wannan nassin Qur'ani haka shari'a tabbatar, ba wanda zai bar tsarin Allah ya zauna lafiya. Daga nan zuwa ranar tashin alkiyama in dai wani tsari muke ba na Allah ba, batun samun sauƙi sai dai mai ta zagin juna, kai ta zagin shugaba, gobe wani ya zo ya fi shi sharri, jibi wani ya zo, haka dai. Me zai sa mu samu sauƙi? Sai an dawo da tsarin Allah, shi ake bi, to za mu zauna lafiya. Mun fahimci abin jama'a? Magana ba daɗi amma haka take. Kuma shi tsarin Allah ɗin nan da ake faɗa, mafi yawan waɗanda suke gudunsa ba su ma san shi ba. Da an ce tsarin musulunci ko an ce shari'ar musulunci, abin da yake zuwa mutane a rai yanke hannu da yanke ƙafa. Wannan zalunci ne. Da sara kai. Wannan ba shine shari'ar musulunci alal haƙiƙa ba. Da an yi maganar shari'ar musulunci sai mutum tunanin za a sara hannu. Dama kai ɓarawo ne? Kake tsoron yanke hannu? Kake tsoron yanke ƙafa? Don haka ya jama'a, in dai ana demokaradiyya sai dai wani lokaci da ka san numfashi a ɗan har an ɗan ji kamar sauƙi ko zafi kuma ya ci gaba. Amma ba za a taɓa zama lafiya ba yadda ake so a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Ka je ka auna daga 1999 zuwa yau, don Allah ka taimaka mana, mutum nawa aka kashe a banza a ƙasar nan daga 1999 zuwa yau? Mutum nawa aka ji wa rauni? Mutum nawa aka talauta shi? Mutum nawa aka raba da gidansa? Mutum nawa aka yi kaza? Bala'i ne za a yi ta shiga. Idan ka karanta wancan Jewish conspiracy za ka san eh haka abin yake, dama an shirya mana gadar zare ne, kuma a kanta za mu zauna, sai dai in mun bar tsarin. Ana ganewa? Da gangan suka yi, sun kawo shi ne sun san ba mafita ba ce. Shi yasa suka ce democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Kai waye kai da zaka sa doka? Lokacin da Allah ya mutum kana wurin? Eh? Allah ya ce ala ya alamu man khalaqa.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ya ce wanda ya halitta, ashe ba shi ya san dokar da ya dace tafiyar da halitta ba. Idan kana ganin tsarin Allah ya yi tsauri sai ce wa huwa latif. Allah shine mai tausayi, alkhabiru mai ba da labari, masani ƙwararre. Allah shine khabir, ƙwararre, ba wanda ya kai Allah ƙwarewa. Don haka ba mai iya zuwa da tsari da ya kai na Allah. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Haka suka ce, shi yasa kullum amendment. Kowa yana so a yi amendment na laws ɗin saboda ya zama hasba hawahu, ya zama daidai da san ran shi. Ba haka abin yake ba? Ya ce, but in Islam, the people are governed by a system which was revealed. Ba shine wannan ba? The people are governed by a system which was revealed. Shine wannan, which they cannot modify or replace whatever the condition may be.
Whatever the condition may be, we are the ones to change, not the system. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu idan mutum yana cin abinci da demokaradiyya, in ka faɗi haka zai ji haushinka, kuma ni ba na jin zafinka don ka ji haushina, don na san cewa bawan ciki ne kai. Kai yanzu matsalarka shine cikinka, ni kuma matsala ta tafi ƙarfin cikina. Lahira ta nake kallo. Meye ma matsayin mutumin da ya mutu a ƙarƙashin tsarin? Malamai duk sun yi magana, kar ka ɗauka malamai ba su ce komi ba. A'a, baka sani ba bai nuna wani bai sani ba. Malamai sun yi magana mai hukuncin wanda ya mutu a ƙarƙashin tsarin ma da ba na Allah ba. To amma duk mu kyala wannan waya koma ana a'a mace ta yi shugabanci, kai ta yi shugabanci. Dama mace ke ba mu sallah a nan gurin? Nan da yake musulunci ake nan masallaci, mace ke zuwa ta ba da sallah? Akwai matar da za ta fara zuwa nan ta ba mu sallah? Ai wargi wuri ya samu. Lalacewa ce ta janyo mace ta tsaya takara. Kun gane magana? Inda ba a lalace ba, batun ta tsaya takara mafarkin haka ma ba za ta yi ba. Shi yasa wani magabaci ya ce majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'amali almar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzili. Mutuncin ya mace zamanta a gida ba wurin aiki ba. Majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'amali. A samu mace a gidanta, gidan aure, ba a ganta a wurin aiki ba a titi. Musulunci ya girmama mace, ya girmama mace, ya daraja ta, amma tsarin demokaradiyya ya wulaƙanta ta. Sai ka ga mace da wando akan titi tana ba da hannu. Ai kaga ta gama wulaƙanta. Haba bala. Ai in kana neman wulakantatta ta ƙarshe, ka ga mace bisa titi tana ba da hannu. An gama wulaƙanta mace, an gama ƙasƙanta ta. Musulunci ba haka ya mata ba. Tana gida a kwance abinta, tana gida tana neman ladan aure. Haka mace take. Ka ga mace da ɗan siket a titi tana ma wannan motoci haka, an jima ta juya ta ma wannan haka, ƙarshen wata ɗan bata na koko. Inda za ta zauna gidan aure, abinda ta ci da wannan kuɗin za a kawo mata, tana zaune ba ta wulaƙanta ba. Da musulunci da wannan wane ne ya wulaƙanta mace? Da musulunci da wannan tsarin wanda ya ba mace dama. Kuma ya halatta mace ta tafiya tare da namiji. Duk ba malamai sun wannan magana ba. Mace za ta iya tafiya tare da namiji su je wani gari. Ita gwamnati ko ta jiha ko ta wane ne, idan tana da ma'aikata guda biyu, ɗaya namiji ɗaya mace, a wurin su salari take ba su, dukan aiki suke yi. In ta tashi tura su tare za ta haɗa su ta tura su wani gari. Daga nan a tura su Ingila ko Amerika, a kama musu hotel ɗaya, room 111 da room 112. Ko ba haka ba? To duk karatun malami in dai ba jahannama yake son tafiya ba, bai halatta wannan abu. Duk karatun shi, sai dai in yana son tafiya jahannama to ya halatta ma wani. Shi ake ce kura da shan bugu, gardi da masa kuɗi. Malami da halattawa su su ci daɗin sa a duniya, shi ya sha azaba a lahira, tunda shi ya halatta musu. Jama'a kun bayanci matsala? In fa aka ce za a yi maganan mace, to ƙarshe cire ta ma za ka yi daga system ɗin kwata-kwata. Kuma ba wulaƙanci ba ne aja mace a gida, ba wulaƙanci ba ne. Sai wani ya kawo maganar likitanci waye, tun kafin ka yi wa yau kai da kake wannan magana, mun yi mata likitoci a baya, kuma akwai tsarin da aka biyo. Kawai dai ba a yi niyyar yin musuluncin ba ne. Da mun ga dama da mun gyara. Mu gaya wa kanmu gaskiya tun dare bai mana ba, tun lokaci bai ƙure mana ba. Don haka ni da na ji mutum na kumfan baki akan wai mace ta tsaya takara, kar ta tsaya takara, ta wannan ma daga baya kenan. Wa ma ya ce ta fito? Bari har ta tsaya takara. Wa ya ce ta fito tukuna? Wanda yake cikin gida ko gardama ma ya akan shi. Allah shiga da zuciyarmu. Wannan abin ba za mu ji daɗin shi ba, amma haka yake. Abu na biyu da muka ji shine ƙarfin jiki na shugaba, saboda ya zama al'amarinsa ya zama abin da ya zama, kuma a tsorace shi. Saboda ba a samun shugaba ba ƙarfi a zauna lafiya, don mun ji wannan. An tambayi Imamu Ahmad ɗan Hanbali, idan za a je yaƙi ana da kwamanda guda biyu, ahaduhuma qawiyyun fajir, ɗaya mai ƙarfi ne amma mutumin banza, soja ne na gaske, mai ƙarfi ne akan kafirai amma mutumin banza, bai da halin kirki. Wal akhar, shi ko ɗayan taqiyun da'if, akwai tsoron Allah amma a wajen yaƙi yana nan kamar mace. Irin mutanen nan ne sumu Allahu akbar. Aka ce fa bi ayyihi ma akzu, waye zan bi a tafi yaƙi? Imamu Ahmad dan Hanbali da fiqhunsa ya ce bil qawiyil fajiri. A'a, wannan tsoron Allah shi ba shi muke buƙata ba nan, da zai iya halaka mu, ya halaka ya halaka mu. Bil qawiyil fajiri, ina fajirin nan mai ƙarfi, a bi shi.
Idan aka gama ɓaɓɓalla waɗancan, yanzu aka musulunci ya samu ƙarfi, a zo a ga yadda za a yi daga baya, a mai wa'azi, ko ba haka ba? Amma a nemi mai ƙarfi wanda zai iya kai mutum na tsira. Kaga wannan ai fiqihu ne, saboda nan me ake nema? Ƙarfin ake nema. Amma ka zo kana sumu sumu a gama da mu, ai kaga ba zai yiwu ba. Akwai buƙatar mutum ya fahimci yadda tsarin musulunci yake. To yanzu ga yanan an riga zaɓi sarki. Inna ayata mulkihi, alamun cancantar wannan sabon sarki Ɗaluta, an ya atiya kuma tabutu, ya zo muku da wani akwati, fihi sakinatun, a cikin shi akwai natsuwa daga Ubangijinku, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Sannan a cikin akwatin nan akwai wasu kaya, wasu ɓiragun abubuwa na iyalin gidan Annabi Musa da Annabi Harun. Tahmiluhul mala'ika, mala'iku su zo tare da shi suna riƙe da wannan akwatin. Kai ka san wannan zaɓin Allah ne. Ana ganewa? Mala'iku su yo mai rakiya, a zo da abin da aka ƙwace maku da. Inna fi zalika la'ayatan lakum, wannan wa'azi ne gare ku, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance muminai ne ku masu imani, to wannan tabbas aya ce gare ku. Don wannan mutum bai san abin da ya faru ba. Ana ganewa? Bai san me aka yi ba. Wannan akwatin bai san da shi ba. Kuma labari ne, an taɓa karɓe muku akwati wurin yaƙi, yanzu aka yana gidan maƙiya, sai kawai ku ga wannan akwatin an zo muku da shi. To ka san ai ba tsafi ba ne. Menene wannan? Wata alama ce Allah yana nuna muku cewa wannan aikin da yake yi to da suna na yake, ni na yadda yi. An fahimci abin? Ya nuna maka daga Allah ne. Idan Allah ya zaɓi shugaba sai ya bashi wani abin da bai ba saura ba, dole a haƙura cewa lallai wani ɗin shi ne. Haka Allah yake ba annabawansa in ya aiko su mu'ujiza iri daban-daban. To wannan gaban na so mu taɓa ta sosai, to sai dai kuma kamar lokaci ya riske mu ko? To insha Allah za mu tsaya nan. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu ji abin da aka bashi da yake ƙara ƙarfin cewa tabbas akwai alheri cikin zaɓarsa, akwai alheri cikin mai zaɓensa a matsayin jagora. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba ƙaramin ainihin kuskure ba ne. Daga nan yan bagi an yakuna al-maliku za ilmin wa shakalin hasanin.